Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin musulmai ta MURIC ta nuna goyon bayanta ga Tinubu a zaɓen shekara ta 2023. Har wa yau za ku ji cewa Sanata Ndume ya soki tsarin Social Investment Program na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan za ku ji cewa tsohon minista Dasuki ya buƙaci al'ummar Najeriya da su bayar da cikakkiyar goyon baya ga sabbin shugabannin hukumomin tsaro, kana kuma su taya su da addu'o'in samun nasara. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa kashi 30 na al'ummar Afirka za su samu rigakafin cutar corona bana a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO. A ɓangaren labarin wasanni kuwa ƙungiyar Liverpool ta huce haushin rashin nasarorinta sau 5 a kan Tottenham. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmai ta MURIC ta bayyana goyon bayanta 100% ga jigon jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu don ya gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2023, kamar yadda daraktan ƙungiyar wato Farfesa Ishaq Akintola ya ce Asiwaju Tinubu yana da duk wasu halaye da ɗabi'u da suka dace shugaban ƙasa ya mallaka. A wata takarda Akintola ya yaba wa masu ruwa da tsaki na jihar Oyo da suka yi gaggawar dakatar da faɗan Hausa Fulani na garin Igangan na Ibarapa jihar Oyo da Yarbawansu, inda ya ce wajibi ne Yarbawa su haɗa kawunansu don samun mulki a shekara ta 2023. Sannan ya roƙi sauran Yarbawa na ƙasar nan da su dakatar da duk wata gaba da hamayya da ke tsakaninsu don su cimma burinsu na mulki a shekara ta 2023. Ya bayyana yadda kaf Yarbawa baya ganin wani yana da halaye da nagarta da ya cancanci ya yi mulki kamar tsohon gwamnan na jihar Legas wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan ya ƙara da cewa ya dace duk su haɗa kawunansu wurin ganin sun tsayar da shi ya samu mulkin Najeriya a shekara ta 2023. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa domin hana yaɗuwar cutar COVID-19 a Najeriya wato PTF a taƙaice na shawaran kafa dokar kulle a birnin tarayya Abuja, jihar Legas da ma jihar Plateau. Memba a kwamitin Mukhtar Muhammad, wanda ya bayyana hakan a ranar Juma'a, ya bayyana damuwar kwamitin kan yadda ake yawan kamuwa da cutar a jihohin nan uku. Muhammad ya ce bayanai sun nuna cewa wannan birane uku aka fi samun kamuwa da cutar tun da annobar ta sake dawowa. A cewar alƙaluman da hukumar hana yaduwar cututtuka ta NCDC, mutane 46,935 ne suka kamu a jihar Legas, inda 16,470 a birnin tarayya Abuja, sai kuma 7,801 a jihar Plateau tun da cutar ta bulla a Najeriya. Yayin da aka tambaye sa kan yiwuwan saka dokar kulle, Muhammad ya ce ko za a saka dokar kulle ba jiha gaba ɗaya za a saka ba, yana mai cewa makonnin baya da suka yi bincike sun gano wasu ƙananan hukumomi da aka fi kamuwa da cutar. A ranar Alhamis 28 ga watan Janairun shekara ta 2021, shugaban kwamitin harkar sojojin ƙasa a Majalisar Dattawa Sanata Ali Ndume ya soki tsarin nan na gwamnatin tarayya wato Social Investment Program a Turance. Sanata Ali Muhammad Ndume ya koka da cewa babu wani abin ƙwarai da za a gani kuma a nuna duk da maƙudan kuɗin da aka ɓatar a kan wannan shiri a shekara ta 2020. Ɗan majalisar ya bayyana wannan ne a lokacin da ya zanta da 'yan jarida a birnin tarayya Abuja, inda ya tattauna game da yadda aka aiwatar da kasafin kuɗin shekarar bara.
Sanata Ali Ndume ya yi kira ga matasa da sauran waɗanda aka fito da wannan tsari domin su amfana da su sanya wa ma'aikatan gwamnatin tarayya ido sosai. Gwamnati ta ware kuɗi naira biliyan 729 wajen aikin tallafawa marasa galihu da ƙaramin ƙarfi. Ndume ya ce idan har matasan da aka yi niyyar yi wa ɗawainiyar da ƙungiyoyi da 'yan jarida ba su sa ido kan inda kuɗin suke tafiya ba, to ba za a cimma manufar ba. Sanata mai wakiltar kudancin jihar Borno ya yaba, amma ya ce da sake maganar gaskiya, shugaban ƙasa Buhari ya yi nasa, babu gwamnatin da ta yi aiki sosai irin wannan ga matasa. Sannan Ndume, wanda ya koka cewa ba a ganin tasirin kuɗin da ake ɓatarwa, sannan ya ce akwai tallafin da za a ba matasa da talakawa a kasafin kuɗin shekara ta 2021. Kwanakin baya kun ji Sanata Ali Ndume yana cewa rashin isassun kuɗi da sojojin Najeriya suke fama da shi, shi ya sa ya yi kira a sauke shugabannin hafsoshin tsaro. Babban ƙalubalen da sabbin shugabannin hukumomin tsaro da shugaba Buhari ya naɗa ranar Talata za su fuskanta shine ɗimbin burin da jama'ar Najeriya ke da shi a kansu na zuwa da sabbin dabaru domin daƙile matsalar tsaro. Wannan hasashen ya fito ne daga bakin tsohon ministan watsa labarai da sadarwa Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande yayin wata zantawa ta musamman da tashar Unity TV a birnin Jos. A cewar Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande, wanda har wa yau shine shugaban gidan rediyon Unity da TV, akwai buƙatar a baiwa sabbin jagororin hukumomin tsaron lokaci domin iya yin abin da ya dace wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro, saɓanin ra'ayin Sanata Ali Ndume na cewa shugaba Buhari ya sanya musu wa'adi.
Burin da shi Sanato Ali Ndume ya kawo gaskiya zai yi tsanani. Dole ne sai an bar su sun tabbatar da cewa ga halin da ake ciki. Halin yaƙin nan fa ya ta'allaka ne fa ga yawan kayan aikin da suka samu. Idan babu kayan aiki to da za su iya yin aikin, canje-canjen ba zai tasiri ba. So fatanmu shine su za su gaggauta, tunda dama su sojoji ne, kuma wasunsu, musamman ma shi hafsan sojoji na sojan ƙasa, ya taɓa yin yaƙi, ya taɓa shugabantan a wata runduna a can ƙasar Maiduguri da sauransu. So haka shi ma Leo a Irabor ɗin shi ma ya taɓa yin haka da sauransu.
Har wa yau Alhaji Ibrahim Dasuki ya bayyana cewa buƙatar da ke akwai yanzu dai shine 'yan Najeriya su taya su addu'a sannan su ba su goyon bayan da suke buƙata domin cin nasara.
Abin da mu ya kamata mu yi gabaki ɗaya, na ɗaya mu taya su addu'a. Mu san cewa yaƙi ake yi, kuma yaƙin nan za a sami galaba, kuma wasu wajen kuma za a samu kasawa. So amma dai mu taya su addu'a, mu ba wa dakarun sojojinmu gabaki ɗaya, mu ba su goyon bayan da ya kamata mu ba su domin a yi nasara, don a kawo mana zaman lafiya, domin kuma kowa ya ci gaba da walwalar da yake yi.
Sannan daga ƙarshe ya yi nuni da cewa babu wani tasiri da barazanar da shugaban ƙungiyar Boko Haram ya yi wa sabbin hafsoshin sojin za ta yi, domin kuwa a cewar shi farfaganda ce kawai. Miyagun 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane suna ci gaba da kai munanan hare-hare a Najeriya, inda suke satar bayin Allah tare da kashe wasu. Jaridar Punch ta fitar da dogon rahoto da ke nuna yadda 'yan bindiga suka sace mutane 75 da ake zargin an yi garkuwa da su, sannan sun kashe mutane 18. A jihar Neja kuwa an yi awon gaba da mutane akalla 50 a safiyar ranar Alhamis, kuma wannan abu maras daɗi ya auku ne a yankin Basa a ƙaramar hukumar Shiroro. Har ila yau, 'yan bindiga sun kashe mutane 9 a ƙauyen Sarkin Sheme da ke garin Faskari a jihar Katsina. Shi ma wannan ya faru ne duk a ranar ta Alhamis. A jihar Taraba kuwa matasa 25 aka yi gaba da su yayin da suke dawowa daga bikin ɗaurin aure akan hanyar Wukari zuwa Takum. Har yanzu babu labarin su. A daidai wannan lokaci ne kuma labari ya zo cewa.
'Yan bindiga sun aukawa wasu ƙananan hukumomi uku a jihar Kaduna, inda suka hallaka mutane huɗu. Kwamishinan tsaron cikin gida a jihar Kaduna, wato Mr. Samuel Aruwan, ya tabbatar da cewa an kai hari a Igabi, Cikun da Kajuru. A wajen harin ne aka rasa mutane biyu 'yan gida ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada buƙatar ƙasashen duniya su haɗa kai tare wajen tunkarar cutar COVID-19 kamar sauran ƙalubalen da ke addabar duniya. Da yake jawabi a wajen taron karɓan takardun wasiƙar amincewa da sabbin jakadun ƙasar Masar, Saudi Arabia da Argentina a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis, Shugaba Buhari ya bayyana cewa muna da ƙalubale iri ɗaya da ke tasiri sosai ga ƙasashenmu, waɗanda suka haɗa da ta'addanci, tayar da ƙayar baya, canjin yanayi, fashewar jama'a, safarar mutane, rashawa, talauci da kuma yaɗuwar ƙananan makamai. Shugaba Buhari har wa yau ya kuma nuna matuƙar farin cikinsa ga haɗin kan da Najeriya da sauran ƙasashen uku suka samu a wasu fannoni. Jakadun waɗanda suka gabatar da wasiƙun amincewarsu su ne Mr. Ihab Mustapha Awad Mustapha daga ƙasar Masar, sai Mr. Faisal Ibrahim Alajrafi Alghamdi daga masarautar Saudi Arabia da Mr. Alejandro Miguel daga Jamhuriyar ƙasar Argentina. Shugaban ya nanata wa jakadun shirin na Najeriya don yin aiki tare da su baki ɗaya don samun zaman lafiya a duniya, wadatar abinci da muhalli mai ɗorewa. Yayin da yake yi wa jakadun fatan alheri a wa'adinsu, ya yi musu fatan su faɗaɗa matsayin da suke a yanzu. Da yake magana a madadinsu, Ambasada Ihab Mustapha ya miƙa godiya ga shugaban bisa karɓarsu da kuma karɓar wasiƙun nasu, sannan ya tabbatar wa shugaban ƙasar da ƙudurinsu na aiki tare da gwamnatinsa don ƙara bunƙasawa tare da ƙarfafa ƙawancen ƙasashensu da tarayyar Najeriya. To sai kuma labarin ƙetare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan da ƙarshen shekarar 2021 take sa ran yi wa kashi 30 cikin 100 na 'yan Afirka allurar rigakafin cutar coronavirus. Alwashin hukumar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙwararru ke ƙorafi kan yadda manyan ƙasashen duniya suka handame sama da kashi 50 na allurar da aka samar. Ƙwararru dai sun ƙiyasta cewar nahiyar Afirka na buƙatar allurar rigakafin cutar coronavirus kimanin biliyan 1.500 domin yi wa aƙalla kashi 60 daga cikin al'ummarta da yawansu ya kai biliyan 1.300. Yayin zantawa da sashin Hausa na RFI, Farfesa Balarabe Sani Garko na asibitin koyarwa da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya ce shirin zai iya samun nasara idan har gwamnatocin ƙasashen nahiyar ta Afirka suka ba da cikakken haɗin kai. Mafi akasarin ƙasashen nahiyar Afirka dai sun dogara ne kan Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO wajen sa ran samun tallafin miliyoyin allurar rigakafin annoba ko ma na cutar coronavirus. To sai kuma labarin wasanni. Bayan buga wasanni biyar a jere ba tare da samun nasara ba, ƙungiyar Liverpool ta huce haushinta kan ƙungiyar Tottenham a ranar Alhamis, inda ta lallasa ta da ci 3-1. Nasarar da Liverpool ta samu ta hannun 'yan wasanta Roberto Firmino, Sadio Mane da kuma Alexander Arnold ya ba ta damar komawa cikin rukunin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar Premier da maki 37, maki huɗu tsakaninta da Manchester City da ke kan gaba a halin yanzu. Yanzu haka dai Manchester United ce ta biyu da maki 40 a gasar ta Premier bayan rashin nasarar da ta yi har gida da ci 2-1 a hannun Sheffield United a ranar Laraba. Leicester City ce kuma ke biye da United ɗin a matsayi na uku da maki 39. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.